بث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 50 a sharhin da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisan at-targhib wa tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahmatullahi ta'ala alai. A yau za mu karanta hadisi na 62 kadai insha Allah, shafi na 40. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan gazawar hasken alwala. Gazawar hasken alwala. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullah atal maqbarata, akwai ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso wata makabarta. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Assalamu alaikum dara ƙaumin mu'minin. Amincin Allah ya tabbata gare ku mutanen gidan nan masu imani. Wa inna insha Allah bikum lahiqun. Kuma lalle mu ma idan Allah ya yi nufi masu haɗuwa ne da ku. Wannan ya nuna cewar idan ka zo wuce makabarta ba sai ka shiga ba, kana iya mata addu'a. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wadittu anna qad ra'ayna ikhwanana, na so a ce mun ga ƴan uwanmu, yake ga masahabbansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya yi sallama ga matattu sai yake ce masahabbai, na so a ce mun ga ‘yan uwanmu. Ƙalu, sahabbai suka ce, awalasna ikhwanaka ya Rasulallah, ashe mu ba ‘yan uwanka ba ne? Ƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, antum ashabi, ku sahabbaina ne. Wato wannan shi yake nuna cewar kamar yanda muke son mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi ya riga mu sha'awar ya gan mu. Duk inda ka kai ga son ka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, son ka bai kai wanda shi manzon Allah ya yi akan ya ga mabiyansa ba. Manzon Allah ya so a ce mun haɗu, shi yasa Annabi ya faɗa musu wannan. Sahabbai suna ɗauka kamar su yake nufi. Sai manzon Allah ya ce, antum ashabi, ku sahabbai na ne. Suwaye ‘yan uwa? Ya ce, wa ikhwanuna alladhina lam ya'tu ba'du, ‘yan uwanmu su ne waɗanda ba su riga sun zo ba. Kaga mu kenan, ‘yan uwanmu su ne waɗanda ba su riga sun zo ba, ba su riga sun zo duniya ba. Annabi ya so a ce ya ga al'ummarsa tun daga duniya. To wannan yasa sahabbai suka gane Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya gane ‘yan uwansa, al'ummarsa a ranar tashin kiyama. Shi ne yasa suka yi mai tambaya, faƙalu, sai suka ce, kaifa ta'rifu man lam ya'ti ba'du, ta yaya za ka iya gane mutumin da bai riga ya zo ba, min ummatika, daga cikin al'ummarka, ya Rasulallah, ta ya za a yi ka gane su? Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai riwayar da Ta zo daga al-Imam Qatada wanda yake cewa hal tara aynan aw tasma'u sautan ya Rasulullahi, ko dai kana gani ne ko kana jin wata murya? Kala, sai manzon Allah ya ce a'a, zan gane al'umma ta a ranar tashin kiyama. Sai ya ba su misali. A ra'aita law anna rajulan, shin kana gani da dai a ce mutum lahu khailun, yana da dawakai, gurrun muhajjala, waɗannan dawakai suna da fararen goshi da fararen sawaye, suna da fararen ƙafafu da fararen goshi, baina zaharai khailin duhumin buhumin, waɗannan dawakai suna tsakanin wasu dawakan, waɗannan dawakai kuma baƙaƙe ne ƙirin. Don da Larabci idan aka ce adduhuma ana nufin asawadu. Manzon Allah ya ce kana da dawakai waɗanda suke da fararen goshi da fararen ƙafafu, suna cikin sun hautsuna sun garwaya da wasu dawakai baƙaƙe. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buhumin, buhumin yana nufin tsantsan baƙi. Albuhum jam'u bahim wa huwa fil asli alladhi la yukhalitu launahu launun siwahu. Idan aka ce duhumin buhumin ana nufin baƙaƙe ƙirin, babu wani launi illa baƙi zalla. Wannan shine fassarar da ita ce fassarar da Ibn al-Asir yayi a littafin An-Nihaya, da yake fassara wannan kalma ta ad-duhmatu. Yana mujallar na farko shafin 168. Ibn Manzur ya kawo shi, ya kawo fassarar a littafinsa Lisanul Arab, yana mujallar na 5 shafin 318. Annabi ya ba da misali sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai ne kake da dawakai, dawakanka dukansu suna da fararen goshi da fararen kafafu, sai suka shiga cikin dawakai baƙaƙe ƙirin. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su, ala ya arifu khailahu, shin mutum ba zai iya gane dawakansa ba? Kalu, suka ce bala ya Rasulullah, babu shakka mutum zai iya ganewa. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahum ya'tuna, to ai al'ummata za su taho ne gurran muhajjalina, suna da fararen goshi da fararen ƙafafu, minal wudu'i, ta dalilin alwala da suka yi. Kaga Annabi ya tabbatar da abin da ya sa al'ummarsa za ta samu wannan alamar fararen goshi da fararen ƙafafu, saboda me? Saboda alwala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ana faratuhum, kuma ni ne mai gabatan su, ni ne mai gabatan su alal haudi, akan tafkin ruwan da Allah ya bani a filin hisabi. Allah ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tafkin ruwa a filin hisabi. Manzon Allah ya ce zai riga kowa isa. Sai ya ce to ala ku sani, la yuzadanna, la yuzadanna, lalle za a kora. Idan aka ce la yuzadanna ana nufin la yutradanna, at-tardu, za a kori rijalun, wasu mutane, an haudi, daga tafkin ruwana. Gashi dai al'umma ta ne, amma ba za su iso ga wannan tafkin ba. Kama yuzadul ba'iru dallu, kamar yanda ake koran bataccen raƙumi. Idan bataccen raƙumi ya shigo garke, mutanen da ba barinsa suke ba saboda amana. Idan ka ga dabbar da ba taka ba a cikin garkenka, sai ka kore ta. To abin da manzon Allah yake faɗa kenan, ya ce to za a kori mutane daga tafkin ruwansa. Unadihim, ni ina kiransu, ala halumma, ku zo, ku zo. Kalma ta halumma luga ce ta ahlul Hijaz. Dama kalmomi guda uku ne suke dacewa da wannan, ko a ce halumma, ko a ce hati, ko a ce ta'ala. Manzon Allah mutumin alhijaz ne, saboda haka yasa zaka ga wannan kalmar ma a cikin Alkur'ani wurare daban-daban. Halumma, manzon Allah yana cewa ku zo, ku zo. Me yasa Annabi yake kiran su? Saboda ya ga alamar al'ummarsa ne. Fa yuqalu, amma sai a ce min, innahum qad baddalu ba'daka, ai waɗannan da kake gani sun canza a bayan tafiyarka. Fa aqulu, ni kuma sai in ce suhuqan suhuqan, to a nisance ni, a nisance ni.
Allah ka tsare mu. Kalma ta as-suqu ma'anarta al-bu'du, wato manzon Allah shi ma da kansa sai ce to tunda sun canza addini su nisance ni. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbabi italati al-ghurra, hadisin 249. Al-Imam Bukhari ya kawo shi, amma wannan lafazin na al-Imam Muslim ne. Yana Sahihul Bukhari, babun fil haudi, hadisin 6587, hadisin Abu Huraira. Hadisin al-Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baina ana qa'imun alal haudi. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari. Manzon Allah ya ce lokacin da nake tsaye a gefen wannan tafki na ruwan da aka bani a filin hisabi, idza zumratun, sai ga wata jama'a ta gangaro za su zo su sha ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta iza araftuhum, sai da na gane su. Kaga ya gane al'ummarsa ta ina? Ta wannan alama na alwala din. Kharaja rajulun min baini wa bainihim, sai ga wani mutum ya fito a tsakanina da su. Ga jama'a sun gangaro, Annabi ya gane al'ummarsa ce saboda alamomin da suke tare da shi. Amma sai wani ya shiga tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗannan al'ummar tashi. Faqala lahum, wannan da ya shigo tsakanin mu sai ya ce, halumma, ku zo nan. Faƙultu, ni kuma sai na ce, ila aina, ina za a je da su? Ga mutane sun gangaro za su sha ruwan tafki na, ka ce su zo, ina za ka kai su? Faƙala, sai ya ce, ilan nari wallahi, wuta zan kai su, na rantse da Allah. Haka wannan mutumin zai faɗa. Kultu, sai na ce, a'a, ma sha'anuhum, me ya labarin su, me ya same su? Ga su al'ummata ne, ga alamar su a fili. Kala, sai ce, innahum murtaddu ala adbarihim, saboda sun juya akan diddigen su, babu ba sa biyayya gare ka bayan ka tafi, waɗannan sun canza. Shine sai manzon Allah ya ce, fala arahu yakhlusu minhum, ba na ganin akwai wanda ya tsira daga cikinsu wanda bai tafi wutan ba, illa mithlu hamalin na'ami, sai dai gwargwadon raƙumi da aka samu ya ɓata. Wannan misali ne da Larabawa suke yi akan cewar don raƙumi yana da wuyan ɓata. Idan aka ce ma mutanen duka sun halaka face adadin da bai kai ɓatattun raƙumai ba, ana nufin babu wanda ya tsira, saboda da wuya ka samu ɓataccen raƙumi. Wannan ya zo ta bayanin Ibn al-Asir a littafin An-Nihaya, yana mujallar na 5, shafi na 274. Ya ce asali bawalul ibli wahiduha hamilun, shine manzon Allah yake cewa illa mislu hamalin na'ami innan na ji minhum. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, wanda ya tsira daga cikin waɗannan mutanen qalilun, kaɗan ne, fi qillatin ni'ami dallati, kamar yadda ka san batattun raƙumi suke da ƙaranci, yana da wuya a samu, to haka nan waɗanda ke tsira daga waɗannan mutanen kaɗan ne. To wannan shine hadisin Abu Huraira, wanda riwaya ta al-Imam Bukhari, wanda shi malamin bai kawo anan ba, amma duk dai hadisin sahabi guda ne, Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Abubuwa guda biyar ya kamata mu duba game da wannan hadisi. Abu na farko, meye amfanin hasken alwala ga musulmi? Wannan hadisin ya fassara mana amfanin hasken alwala ga musulmi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya ganewa kana cikin al'ummarsa, shine kadai. Akwai riwayar Huzaifa ma da ya kawo banda wannan hadisin na Abu Huraira, ya ce ƙala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna haudi la'ab'adu min Ailata min Adanin. Akwai hadisai da yawa waɗanda Annabi ya siffanta mana faɗin wannan tafkin na ruwansa wanda yake filin hisabi. Me faɗinsa? A wannan riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kamar daga birnin Ailatu. Birnin Ailatu yana yankin Sham, yana baki gaban teku, amma a yanzu ba a kiransa da Al'aila, ana kiran shi Madinatul Aqaba. Har yanzu birnin yana nan, yana nan a kudancin Jordan, yana ƙasar Jordan. Manzon Allah ya ba da misali da wannan birnin, A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiran shi Ailatu. Manzon Allah ya ce daga birnin Aila min Adanin ya kai birnin Adan. Birnin Adan kuwa yana daga cikin manyan biranen ƙasar Yaman. To kaga tafiyar da nisa. Annabi yake cewa faɗin wannan tafkin ya kai tazarar tsakanin biranen nan guda biyu a wannan riwayar kenan. Sai ce wallazi nafsi biyadihi, ina muku rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inni la'azudu anhu rijala, ni da kaina zan kori wasu mutane. Wato sai da annabi ya rantse ya ce shi da kansa zai kori wasu mutane kuma al'umma shi ne, amma manzon Allah ba zai bari su sha wannan ruwan ba, al'ummarsa ne amma ba zai bari su iso ba. Inni la'azudu anhu rijal. Kaga a wancan hadisi na Abu Huraira wani ne ya shiga tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa, amma a wannan riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kansa zai kori mutane. Sai ya ce kama ya zudu rajulul iblal gariba an haudihi, kamar yadda mutum yake koran bakon raƙumi, bataccen raƙumi in ya taho tafkin da ya tara ruwa saboda shayar da dabbobinsa, in aka ga wani bakon raƙumi sai a kore shi. Saboda haka ni ma koransa zan yi. Ƙalu, sai sahabbai suka ce ya Rasulallah, wa ta'arifuna, zaka iya gane mu? In ji sahabbai. Mu al'umma ka zaka iya gane mu a ranar tashin kiyama? Ƙala, sai annabi ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Taridna alayya, za ku gangaro wajena, saboda annabi zai riga kowa isa wannan tafkin. Saboda haka sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za ku gangaro gurran muhajjalin, kuna da fararen goshi da kuma fararen kafafu. Manzon Allah ya ce min atharil wudu'i, saboda tabon alwala. To sai manzon Allah ya ce laysat li ahadin gairikum, babu wata al'umma da take da wannan alama in ba ku ba, ku kadai ne, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya gwada cewa duk duniya babu wata al'ummar da take da wannan alamar a ranar tashin kiyama sai al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu istihbabi italatil gurra wa tahjil fil wudu, hadisin 248, hadisin Huzaifa. Kaga da shi da hadisin Abu Huraira kusan duk ɗaya ne. Hadisin Abu Huraira ya tabbatar mana annabi da kansa ya ce zai gane al'ummarsa ne ta tabon alwala. Haka nan hadisin Huzaifa, annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantse ya ce zai gane al'ummarsa kuma zai kori wasu, saboda me? Saboda sun saba ma ka'idoji na addinin Allah. Wannan shine abu na farko. Alamar alwala da mutum yake tashi da ita a kiyama, amfaninta shine annabi ya gane al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu, kar ka ɗauka wannan alamar za ta amfani ka a ranar tashin kiyama, ba ta da wani amfani da ya wuce wannan. Me yake amfanar mutum a ranar tashin kiyama ba a hasken alwala ba ne. Abin da yake amfanar musulmi a ranar tashin kiyama shine tabon sujuda faqat. Shi ma ya samu hadisin Abu Huraira wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'akulun naru ibna adam, wuta za ta ci ɗan adam gaba ɗayansa, illa atharar sujudi, sai dai gurbin sujuda kawai. Ashe kaga da a ce hasken alwala yana kariya ga azaba da annabi ya faɗa. Kuma lokacin da aka samu wasu sun gangaro za su taho tafkin ruwan annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya shiga tsakani sai da ya rantse, halumma, ku zo nan. Manzo Allah yake cewa ila aina? Sai ya ce ilan nari wallahi, wuta za su je. Ya ce na rantse da Allah wuta za su je. Ashe da hasken alwalan zai yi amfani da ya kare su. Hasken alwala ba shi karewa daga azabar Allah. Me yake kare mutum daga azabar Allah? Shine gurbin sujuda. Gurbin sujuda. Kuma in ka dubi lafazin annabi sallallahu alaihi wasallam zaka gane banda shi babu abin da ke hana wuta ta ci jikin ɗan adam, babu shi. Manzon Allah ya ce ta'akulun naru ibna adam, wuta za ta ci ɗan adam. Sai ya ce illa athara sujudi. Ashe kaga gurbin sujuda, gabas sujuda ita ce wuta ba ta ci. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce harrama Allahu ala nari an ta'kula athara sujud.
Allah ya haramta ma wuta ta ci gurbin sujuda, alamomin sujuda da suke jikin ɗan adam. Wannan hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 2905. Al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abu Hurairah ɗin nan da tsawon gaske wanda ba zai yi mu karanta shi ba yanzu, amma da ka gan shi a yana inda yake fassara aya ta 22 ta Suratul Qiyama, wujuhun yawma idhin nadira, sai ya kawo wannan hadisin. Hadisin 7437 ya sake kawo shi bi tamamihi aidan, yana abwabu sifatil jannati wan nar, yana ƙarƙashin kitabun riqaqi. A wannan riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayani, hatta idza faraga Allahu min alqada'i bayna al-ibadi, idan Allah ya gama hukunci a tsakanin bayi, wa arada an yukhrija bi rahmatihi, idan Allah ya yi nufin zai fitar daga wuta da rahamarsa, ta rahamarsa, min ahalin nari, bayan an gama hisabi, yan aljanna sun tafi aljanna, yan wuta sun shiga wuta. To bayan an samu lokaci mai tsawo wanda Allah kaɗai ya san tsawonsa, idan Allah ya yi nufin za a yi ceto, za a fitar da wasu daga wuta, to sai manzon Allah ya bayyana siffan ceto ɗaya daga cikin nau'uka da suka inganta. Amaran mala'ikata, Allah zai ce wa mala'iku, ku je wuta, an yi khariju minan nari, ku cire daga wutan man kana la yushriku billahi shay'an, duk wanda bai shirka da Allah ba, wanda duk bai taɓa shirka da Allah ba, a cire shi. Mimman arada Allah an yarhamahu, daga cikin waɗanda Allah ya nufin zai musu rahama. Mimman yashhadu an la ilaha illallah, daga cikin waɗanda suka tabbatar da kalmar shahada. Kaga sai dai musulmi, shi kafiri ba a cetonsa daga azabar Allah. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mala'iku sun tafi wutan, fa ya'rifunahum fi nari bi athari sujudi, mala'iku suna gane waɗannan da za a yi cetonsu ɗin ta alamomin sujuda. Kaga ba ce alamar alwala ba, ta gama aikinta. Yaushe ne alamar alwala take aiki? Shine a tsayuwar hisabi, manzon Allah ya gane al'ummarsa. Amma idan aka shiga wuta, abin da ke bambanta musulmi da kafiri shine alamar sujuda kurum. Sai manzon Allah ya ce ta'akulun naru ibna adam, wuta tana cin ɗan adam, illa athara sujudi, sai dai alamar sujuda kadai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karasa da cewa harrama Allahu ala nari an ta'kula athara sujud, Allah ya haramta ma wuta ta ci alamomin sujuda. To wannan hadisin yana Sahihu Muslim har yanzu, yana babu ma'rifati tariqir ru'ya, hadisin 182. Kaga hadisin shi ma muttafaqun alai, yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. A cikin Sahihu Muslim har yanzu sai al-Imam Muslim ya rawaito hadisin Jabir bin Abdullah, don wancan hadisin Abu Huraira ne, wanda Annabi ya tabbatar da cewa wuta tana cin duk jikin ɗan adam in banda alamar sujuda. Hadisin Jabir ma yana Sahihu Muslim, shine hadisin 191. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna qauman, akwai wasu mutane, yukhrajuna minan nar, za a fitar da su daga wuta, yahtariquna fiha, sun riga sun babbake a cikin wutan, sun riga sun babbake, Allah ka tsare mu. To amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa darati wuju. To don haka yasa malamai sun tabbatar da inda aka ce mutum ya shiga azabar Allah, babu abin da ke bambanta shi wanda ke ba da damar a yi ceto gare shi sai dai alamar sujuda, ba alamar alwala ba. Babu hadisin da za ka samu na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake nuna alamar alwala tana tasiri a cikin wuta, ba ta tasiri. To kamar yadda Allah ne ya faɗa, don da yawa malamai suna alakanta waɗannan hadisai da kuma aya ta 29 ta Suratul Fathi, simahum fi wujuhihim min athari sujudi, alamarsu tana fuskokinsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda ka kaga alamar sujuda alama ce take da albarka. A nan aka samu abu biyu. Na ɗaya, yana nuna maka cewar mutum ne mai sallah, musulmi ne, mabiyin manzon Allah, Zai taho tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hana shi isowa. Kuma yake nuna maka cewa musulmi ne mai sallah. Idan aka ce yana alwala kam, ai kaga babu shakka alamar yayi ibada. Saboda ka tusiru fihim, za a kai ga mutum a sa shi a wuta, kuma wutar za ta ci jikinsa. Wa hadha fi haqqi jama'atin min al-usati. Kaga wannan ya nuna mutanen da suka saba ma Allah kenan. Musulmi ne amma kuma kaga ya tafi wuta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da bakin sa ya faɗa. Na biyu, waɗannan hadisai sun tabbatar mana la tanfa'ul garra, wannan alamar alwalan ba ta amfanar mutumin da ya tashi bai samu isowa tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Alamar alwalan ba za ta amfane shi ba. Ibn Hajar da yake sharhin wannan hadisin a cikin Fathul Bari, yana juz'i na 11, shafin 398. Li'anna wujuhahum la tu'assir fiha an-nar, fuskokin musulmai wuta ba ta tasiri a kai, saboda hadisin Jabir, fatabqa sifatuha baqiya. Saboda haka fuskar musulmi za ta tabbata yanda take a wutan, fuskar tana nan gaba ɗayanta. Wa qala gairuhu, amma an samu malamin da yake cewa ya arifunahum bil gurra, idan mala'iku sun shiga wuta, sun zo wuta saboda cire waɗannan musulmai masu laifi, suna gane musulman ne ta hasken alwala. Akwai malamin da ya ta faɗin wannan, sai Ibn Hajar ya ce wa fihi nazarun, wannan ba shi da hujja a kai. Duk wanda ya ce maka za a fidda mutum daga wuta saboda alamar alwala, babu. Saboda ceton da mala'iku za su yi, ceto ne da ya shafi dukkan illahirin musulmai, ba wai mabiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ba, duk musulmai tun daga na farkon annabawa har zuwa na ƙarshe. Amma kuma hasken alwala fa mukhtassa bi hadhihi al-umma, shi wannan kaga ya taƙaita ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walladina yukhrajuna a'ammu min zalika, waɗanda za a fitar da su daga wutan suna da yawa, saboda dukkan musulmi ne tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa mutumin ƙarshe daga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce fa inna zahira hadhihi riwaya, amma saboda bambanci da aka samu na riwaya kashi biyu, hadisin Abu Huraira ya nuna cewar wuta ba ta cin alamar sujuda, hadisin Jabir sai ya zama zahiri ya khussul umuma. Hadisin Abu Huraira yana nufin duk alamar sujuda wuta ba za ta taba ba, amma hadisin Jabir fa sai ya keɓance wani sashi na gabar sujuda alladhi fil ula. Domin idan ka ce gaɓuɓɓan sujuda, kaga gabar ba ɗaya ba ce, kamar yadda al-Imam Nawawi ya faɗa a Sharh Sahih Muslim, yana juz'i na 3, shafi na 22. Zahiru haza anna an-nara la ta'kulu jami'a a'dha'i sujud. A hadisin Abu Huraira, Annabi yana nuna cewar wuta ba ta cin gaɓuɓɓan sujuda gaba ɗaya. Gaɓuɓɓan sujuda kuwa as-sab'a, guda bakwai ne, allati yasjudu al-insanu alaiha, gaɓuɓɓa da musulmi yake sujuda a kai guda bakwai ne. Wahiyan su ne aljabhatu, goshi, wal yadani, da hannuwa, tafin hannuwa guda biyu, wal rukbatani, da gwiwoyi guda biyu, wal qadaman, da sawaye guda biyu, da sawaye guda biyu. Kaga gaɓuɓɓa guda bakwai kenan. Hadisin Abu Huraira. Wa haka za qalahu ba'd ulama, amma Alqadi Iyad ankara alaiha. Alqadi Iyad da yake yana sharhin Sahih Muslim ya ce ba daidai ba ne. Dalili kuwa, idan hadisin Abu Huraira ya nuna duka gabar sujuda wuta ba ta tabawa, hadisin Jabir ya ayyana inda wutan ba za ta taba ba, shine kewayen fuskar musulmi kadai. Sai ce almuradu bi athari sujudi aljabhatu khassa, goshin mutum kadai, tunda da shi yake sujuda, nan ne inda wuta ba za ta kona ba. Shi al-Imamu Nawawi yake cewa wal muhtaru al-awwal, shi dai abin da ya ga ya zaba shine gaɓuɓɓan sujuda guda bakwai duka wuta ba za ta taba ba. Amma abin da ya tabbata ta riwayar Jabir, fuskar su ne kadai inda wuta ba za ta kona ba. So a nan ala kulli halin Yana nuna cewar akwai sashin da wuta ba ta ƙonawa a jikin musulmi. Wannan kuwa dalilinsa saboda sujuda ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka yasa wasu malamai ke cewa yawaita nafila yake da albarka. Allah ka tsare mu daga shiga wuta. Sai abu na uku, me yasa ake koran mutane? Kaga hadisin Abu Huraira ya tabbatar mana ana koran mutane idan sun taho tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da kansa ya ce, ala la yuzadanna rijalun an haudi. Ku sani, sai da ya ce ala, ku sani. Kaga babu makawa, akwai mutumin da ba zai isa tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Unadihim, ni ina kira, ala halumma, kuzo. Fa yuqalu, sai a ce innahum qad baddalu ba'daka, ai sun canza a bayan tafiyarka. Fa aqulu, sai in ce suhuqan suhuqan, to su nisance ni, su nisance ni. Nan mun samu dalili me yasa ba a barin mutane su isa tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, litabdilid din, saboda sun canza addini. Idan kana son ka isa tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin hisabi, ka riƙe addini yanda manzon Allah ya zo da shi, kar ka yadda ka canza. Idan ka canza, fala tanfa'ukal gurra, wannan hasken alwalan ba zai amfana da kai ba. Shine al-Imam an-Nawawi ya ce a nan fa yajuzu an yuhsharu bil gurrati wa tahjil. Kaga kenan za a tada duka al'ummar Annabi Muhammad da wannan siffa, suna da fararen goshi, suna da fararen kafafu. Saboda haka da mutumin ƙwarai da mutumin banza kowa zai tashi, har mutumin da ya taɓa ridda shi ma zai tashi da farin. In dai ka taɓa alwala a rayuwarka, to wannan alwala sai ta yi haske a filin hisabi. Saboda haka kar ka ɗauka sai mutumin ƙwarai ne kaɗai, hatta mutumin banza zai tashi da wannan siffa ɗin. Al-Imam an-Nawawi ya ce fa yunadihimun nabiyyu lissima allati alaihim. Saboda haka Annabi da ya ga mutum da farin goshi da farin kafa sai ya kira shi, zo nan, zo nan, nawa ne kai. Fa yuqalu, sai a ce laysa haula'i mimma wu'itta bihim. Sai a ce ma Annabi, kaga waɗancan ko da yake suna da fararen goshi da kafafu, ba sa cikin waɗanda aka yi maka alkawarin za su zo su sha wannan ruwa. Inna ha'ula'i baddalu ba'daka, su waɗannan da kake gani sun canza addinin a bayan ka tafi. To al-Imam Nawawi ya kawo bayanin Al-Qadi Iyad, ya ce haza dalilun li sihhati ta'wili man ta'awwala annahum ahlur ridda. Ya gwada cewa tunda Annabi ya ce baddalu, sun canza, kaga ya nuna cewar sun yi ridda kenan. Akwai malaman da suke cewa mutumin da ya yi ridda shine wanda ba zai iso tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda Annabi ya ce suhqan suhqan, su nisance ni, su nisance ni. To abin da malamai suke cewa, wannan kalma da Annabi ya faɗa cewa sun canza addini ya nuna mutane kashi biyu ne. Wannan duk yana cikin sharhin al-Imam Nawawi, zaka gani a sharhu Sahih Muslim, juz'i na 3 shafin 136 da juz'i na 15 shafin 461. Kashi biyu ne mutanen da ake koransu daga tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam a filin hisabi. Na ɗaya, murtadduna ilal kufri haƙiƙa, waɗanda da sun musulunta sai suka yi ridda. To duk da cewar sun yi ridda, tunda sun taɓa yin alwala a rayuwarsu, za su tashi gaɓuɓɓan suna haske. Za su yi tsammanin kamar wanda zai tserar da su, ba zai tserar da su ba. Za su tashi gaɓuɓɓan jikinsu na haske. Saboda haka za su taho tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda duk suka ga musulmi ya bi za su bi. Sun ɗauka sun tsira. Shi kansa manzon Allah bai sani ba, shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci bai sani ba, sai an sanar da shi. Saboda haka yasa yake cewa zan ce ala halumma, ku zo, ku zo. Ai Annabi bai san sun yi ridda ba, kaga manzon Allah bai san gaibi ba. Saboda haka sai a ce masa a'a, banda waɗannan. Kaga kenan akwai mala'iku waɗanda suke aiki, waɗanda za su ware na banza, ba za su bari su isa tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Nakisuna ala aqabihim, saboda ai sun riga sun juya sun bar addinin Allah. Tunda aka ce baddalu, Kaga ismu tabdil yashma'u sanafaini. Malaman suna suka ce idan aka ce wane ya canza addini, to canza addini yana ɗaukan ma'ana biyu. Na ɗaya, ya yi ridda. Na biyu, usatun murtadun anil istiqamati la anid dini nafsihi, waɗanda sun bar ba su yi biyayya ga manzon Allah ba. Saboda haka akwai mutumin da ya mutu yana saɓon Allah, mubaddiluna bil a'mali salihah bi sayyi'a. Mutum ne musulmi amma da ka samu fasiki ne, bai damu da dokokin Allah ba. Musulmi ne amma kuma da ka ga yana sallah, saboda haka fasiki ne. Kaga ya canza canzawa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma dai bai yi ridda ba. Sannan akwai canzawar da ta kai ga ridda ne. Saboda haka kashi biyu kenan, wanda shine abu na huɗu, dalilul murtaduna ila al-kufri haqiqa. Don in ka tattaro hadisai da suka yi magana game da wannan tafkin ruwan, waɗanda ba a barin su su samu damar isa ga wannan ruwan, kashi biyu za ka samu. Kashi na ɗaya, waɗanda sun yi ridda. Hadisin ya fi yawa, hadisin da yake magana akan mutanen da suka yi ridda ba za a ba su su iso tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan za ka samu riwayoyin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yawan gaske, kamar mutum 11. Na ɗaya akwai hadisin Anas bin Malik. Hadisin Anas yana nuna waɗanda ba a bari su isa tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi ridda ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yaridanna alayya alhawdu rijalun mimman sahabani. Kaga wannan hadisin Annabi da kansa ya faɗa, ya ce a filin hisabi ga tafkin ruwana, sai ga sahabbai waɗanda na yi rayuwa da su sun sahibice ni, sun gangaro, hatta idza ra'aituhum, sai na gansu, rufi'u ilayya, an ɗago su na gansu, ikhtuliju duni, sai a shiga tsakanina da su. Fala aqulanna, zan riƙa cewa, ai Rabb, ya Allah, usaihabi, usaihabi, waɗannan 'yan sahabbaina ne, 'yan sahabbaina ne. Fala yuqalanna li, sai a ce min, innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, kai baka san me suka yi a bayan ka tafi ba. Kaga ya fara ya nuna sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sahabbai ne, ga su sun taho za su sha ruwa amma Allah ya hana. Hadisin yana Sahih Bukhari, babun fil haudi, hadisin 6211, yana Sahihu Muslim, babu isbati haudin nabiyina wa sifatihi, hadisi na 2304, hadisin Anas bin Malik. Kaga a wannan hadisin Annabi ya tabbatar sahabbai ne. To sai dai a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaya, sai aka ce mar, ai baka san abin da suka yi bayan ka tafi ba. Na biyu, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da mahaifinsa, ya ce khataba Rasulullah, akwai ranar da manzon Allah ya yi huɗuba. Faƙala, sai ce, ala, ku sani, wa innahu yuja'u bi rijalin min ummati, za a zo da wasu mutane daga cikin al'ummata, fa yu'khadhu bihim dhata shimali, gashi sun gangaro za su taho tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ja su a yi hagu da su. Idan ka ji an yi hagu da mutum, to wuta ne. Fa yu'khadhu bihim dhata shimali, za a yi hagu da waɗannan mutane. Fa aqulu, sai in ce, ya Rabbi, usaihabi, sahabbaina ne. Fa yuqalu, sai a ce, innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, kai baka san abin da suka yi a bayan ka tafi ba. Fa aqulu, sai in ce, sai Annabi ya ce, to idan an faɗa min haka, kar ku ɗauka zan nace sai an ceto waɗannan sahabban. Zan faɗi irin abin da bawan Allah na ƙwarai ya faɗa, kama ƙalar Abdul Salihu, yana nufin Annabi Isa alaihi salam. Annabi Isa ya ba da amsa ga Allah a aya ta 117 ta Suratul Ma'ida, lokacin da Allah yake tambayar Annabi Isa alaihi salam, kai ka ce abauta maka? Sai Annabi Isa ya ce, a'a, ban ce abauta min ba. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lokacin da nake da rai ina iya ba da shaidar su, ina iya ba da shaidar ayyukan almajiraina da halayensu. Falamma tawaffaitani, amma da ka amshi raina, kunta antar raqiba alaihim, Allah kai ne mai lura da aikinsu.
Tunda ka amshi raina, ni ban san me ke faruwa ba. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kuma kai Allah mai shaida ne akan dukkan komai. Manzon Allah ya ce to yanda Annabi Isa ya faɗa, ni ma haka dan gaya musu a filin hisabi. Fa yuqalu, sannan sai a ce min inna ha'ula'i, kaga waɗannan sahabban naka, lam yazalu murtaddina ala aqabihim, ba su gushe ba suna ridda akan diddigen su, mundu faraktahum, tun da ka rabu da su sai suka bar musulunci. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu inda al-Imam Bukhari yake fassara wannan aya ta 117 ta Suratul Ma'ida, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, hadisin 4349. Kuma haka nan Sahihu Muslim, babu fana'id duniya, shine hadisi na 2880. Na uku, matar manzon Allah ita ce Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda, zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce kuntu asma'un nasa yadhkuruna al-hawba. Gashi dai matar annabi ce, amma ita bata taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan wannan tafki na ruwa wanda Allah zai ba mu annabawa ba a filin hisabi. Ta ce amma ina jin mutane suna maganganu, suna magana game da cewa ai annabi yana da tafkin ruwa a filin hisabi. Wallam asma' dhalika min rasulillah, ban taba ji ni da kaina, ni da kunnuwa na ban taba ji daga manzon Allah ba. Falamma kana yawman min zalika, wata rana, in ji Ummu Salama, ana nan sai ga wata rana, wal jariyatu tamshutuni, wata baiwa tana min tsifa, saboda haka za a yi mata kitso. Fa sami'tu Rasulallah. To da yake gidajen matan annabi yana jikin masallaci, saboda haka idan annabi zai huɗu ba yana daga murya. Ana mata tsifa, za a mata kitso, sai ta ji annabi ya ce ayyuhan nasu. Fa qultu li jariya, sai na ce wannan baiwar, istakhiri anni, ja jikinki, bar ni tukuna. Kala, ta ce inna ma da'ar rijala walam yad'un nisa'a. Sai ita baiwar ta ce ai ni ma na ji an kira mata ne, ke biki je ya ce ayyuhan nasu ba, ai annasu maza ne. Sai Ummu Salama ta ce a'a, kina da gardama, inni minan nasi, ai ni ma ina cikin mutane. Kaga kenan ita ma fa sai ta je ta ji mai manzon Allah zai faɗa. Saboda haka sai ta zo kusa da ƙofa. Faƙala Rasulullah, sai ta ji manzon Allah yana faɗa a cikin masallaci, inni lakum faratun alal haudi, zan riga ku isa tafkin ruwa. Sai manzon Allah ya ce fa iyaya la ya'tiyanna ahadukum fa yuzabbu anni, ina gargaɗin ku kar ku yadda mutum ya taho gare ni a kore shi, a hana shi isa ga wannan tafkin ruwan, kama yuzabbul ba'iru balu, kamar da ake koran bataccen raƙumi. Fa aqulu, zan yi tambaya, fi mahaza, me ya faru? Fa yuqalu, za a ce innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, kai baka san abin da suka kirkiro a bayan ka tafi ba. Fa aqulu, ni kuma da jin haka zan ce suhuqan, a nisance ni, ni ma bana son duk wanda ya kirkiro wani abu addini, to bana son shi, saboda haka ni ma zan ce a nisance ni. Hadisin Ummu Salama yana Sahihu Muslim, babu isbati haudin nabiyina, shine hadisin 2295. Na huɗu, Asma'u bintu Abi Bakarin, yar Aisha, Allah ya kara musu yarda, ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, inni alal haudi, zan kasance akan wannan tafkin ruwan, hatta anzura man yaridu alai minkum, saboda haka ina ta duba duk wanda zai gangaro ya sha wannan ruwan. Sai ce to na tabbata sayi ukhadhu unasun duni, akwai mutanen da za a ƙwace su daga gare ni, za a hana su isowa gare ni. Fa aqulu, zan riƙa cewa ya rabbi, ya Allah, minni, waɗannan mutane na ne, wa min ummati, suna cikin al'ummata. Fa yuqalu, sai a ce amma sha'arta ma amilu ba'daka, kai baka san abin da suka yi bayan ka tafi ba ne? Wallahi ma barihu ba'daka yarji'una ala aqabihim, bayan ka tafi, bayan ka rasu, ba abin da suka yi illa kawai wato juyawa akan diddigensu, suna ta barin addini. Shine Abdullahi bin Ubaidillah ibn Abi Mulaika, wanda yana cikin tabi'ai, duk sa'ilin da ya karanta hadisin Asma'u bintu Abi Bakarin, Ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ga abin da ke sa a hana mutum ya isa tafkin ruwan Annabi. To sai ya yi addu'a, sai ya ce: Allahumma inna na'uzu bika an narji'a ala aqabina aw an nuftana an dinina. Duk sa'ilin da ya karanta wannan hadisi sai ya yi wannan addu'a: ya Allah, muna neman tsarinka kada mu koma akan diddigen mu, mu yi ridda mu bar addinin musulunci. Allah ka tsare mu, kuma Allah ka tsare mu kada mu samu fitina a cikin addinin mu. Me fitina? Shine bid'a, saboda shine al-ihdas. Shi yasa ake ce ma Annabi la tadri ma ahdasu, baka san abin da suka kirkiro ba. Kaga abin da aka ƙara kenan akan abin da shi manzon Allah ya bari. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin na Asma bint Abi Bakar yana Sahih Bukhari, babun fil haudi, hadisin 6593, yana Sahihu Muslim, shi ma yana babu isbati haudi nabiyina, hadisin 2293. Na biyar, Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga ga hadisin Ummu Salama matar ma'aiki, kuma ga hadisin Aisha. Ita ma Aisha ta ce sami'tu Rasulullahi yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wa huwa baina dhaharanai ashabihi, Annabi yana tsakanin sahabbai. Kaga ita ma tana gida kenan, tana cikin gida ta ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan magana: inni alal haudi antaziru man yaridu alayya minkum, zan kasance akan tafkin ruwa ina jiran wanda zai gangaro ya zo ya sha. Sai Annabi ya ce fa wallahi, na rantse da Allah, la yuqta'anna duni rijalun, akwai mutanen da za a shiga tsakanina da su. Fala aqulanna ay rabbi minni wa min ummati, zan riƙa cewa ya Allah, waɗannan nawa ne, suna cikin al'ummata. Fa yaqulu, Allah zai ce da kansa, innaka la tadri ma amilu ba'daka, ma ahdasu ba'daka. Duk waɗannan sun zo a kalmomin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baka san me suka aikata a bayan ka tafi ba. Kaga maimakon ƙirƙirowa sai kuma nan aka ce aikatawa. Saboda haka ko dai mutum ya ƙirƙiro bid'a, ko wani ne ya ƙirƙiro amma shi sai ya aikata, shi ma ba zai isa ba, saboda kowanne ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A hadisin Ummu Salama, ma ahdasu ba'daka. A hadisin Aisha, la tadri ma amilu ba'daka. Shi yasa bid'a sharri ne, Allah ka raba mu da ita. Shine sai manzon Allah ya ce ma zalu yarji'una ala aqabihim. Allah da kansa zai gaya ma Annabi ya ce waɗannan da kake gani ba su gushe ba, suna ta komawa akan diddigen, suna komawa baya. Hadisin yana al-Musnad, yana Sahihu Muslim, babu isbati haudi nabiyina, hadisin Aisha da hadisin Ummu Salama duk suna Sahihu Muslim, hadisin 2294. Na shida, Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce ana faratukum alal haudi la yurfa'anna ilayya rijalun minkum hatta idza ahawaitu li'unawilahum. Manzon Allah ya ce za a riƙa miƙo mutane, sai na yunkura zan karɓa. Wato mutane suna da yawa, za a yi ta miƙo su ne. Manzon Allah sai ya miƙa hannu ya karɓo. Sai na miƙa hannu don in karɓa, iktuliju duni, sai a shiga tsakanina da su. Sai in ce ya rabbi ashabi, sahabbaina ne. Sai a ce la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san abin da suka yi ba. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud shi ma yana Sahih Bukhari. Al-Imam Bukhari da Muslim sun jera waɗannan hadisan a waɗannan babuka da muke magana a kai. Zaka gan shi a inda al-Imam Bukhari yake fassara aya ta 25 ta Suratul Anfali, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, hadisin 6641, da kuma Sahihu Muslim hadisin 2297, ya ce wala unazi anna aqwaman summa la uglabanna alaihim. A Sahihu Muslim kenan. Za a miƙo mutane, Annabi in ya gansu sai ya kama, sai ana ja, Annabi yana ja, ana ja, Annabi yana ja. Manzon Allah ya ce sai a fi ƙarfi na, sai a fisge. Kaga Annabi ya so a ce waɗannan masu laifin sun sha ruwa, amma Allah ya hana. Sannan akwai hadisin Sahal bin Sa'adin As-Sa'idi, shi ma yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim. Sannan akwai hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda ya tabbatar da Ridda ce ta sa ba a bar mutane sun iso tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Hadisin yana al-Musnad wa rijaluhu rijalus sahih. Sannan na tara akwai hadisin Abu Mas'ud Uqbatu bin Amr al-Ansari, wanda shi kuma yana al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani, shi ma ya inganta. Na 10 akwai hadisin Abu Bakrata Nufai bin al-Haris al-Thaqafi, wanda shi ma ya tabbatar da haka. Na 11 hadisin Abu Darda'i. A hadisin Abu Darda'i, Uwaimir bin Zaidin al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fala alfayanna ma nuzi'at min fi ahadikum, fala alfayanna ma nuzi'at fi ahadikum, fa aqulu hadha minni. Ana jayayya, Annabi yana cewa wannan nawa ne. Fa yuqalu, sai a ce innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, kai baka san me suka yi ba. Lokacin da Annabi ya faɗi wannan, sai Abu Darda ya ce: ya Rasulullah, ud'ullah Allah ya ja'alani minhu. Tunda ana maganar sahabbai ne, ka roƙi Allah kada ya zama ina cikin mutanen da ba za su isa tafkinka ba. Ƙala, sai Annabi ya ce lasta minhum, baka ciki ai. Ya ce baka ciki. Abu Darda'i babu shakka babban sahabi ne, ya rasu ya riga Sayyidina Usman rasuwa da shekara 2. Hadisinsa ya inganta. To abin da malamai suke faɗa game da waɗannan hadisai, kamar misali al-Imam al-Khattabi ya ce lam yartadda min as-sahaba ahadun. Da farko abin da ya kamata ka sani, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane sun yi ridda, babu shakka. Da jin labarin Annabi ya rasu aka yi ta ridda, amma duk waɗanda suka yi riddan nan babu sahabban manzon Allah. Wa inna martadda qaumin min jufatil a'rabi, mutane ne daga cikin wawaye na ƙauyawa, mimman la nusrata lahu fid din, in ji al-Imam al-Khattabi, waɗanda dama ba su taimaki addinin Allah da komi ba, ba su daɗe da musulunta ba, sai gashi manzon Allah ya rasu sai suka yi ta ridda. Amma duk wani sahabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu mutum ɗaya wanda ya ridda, babu shi. Wa dhalika la yujibu qadhan fi sahaba al-mashhurin. Amma in ka dubi hadisan, babu shakka Annabi yana cewa sahabbaina, sahabbaina, sai ce to amma in ka lura ai Annabi bai cewa sahabbai kai tsaye, sai ya ce usaihabi, usaihabi, ƙananan sahabbaina. Kaga ya gwada waɗanda sun yi zamani da Annabi amma kuma ba su kusance shi ba. Zamanin su ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙauyawa ne, ba su karanci addinin ba, da suka ji labari Annabi ya rasu suka yi ta ridda. Kuma aikin da Sayyidina Abubakar ya kenan, ya dawo da su ga addinin musulunci kafin Allah ya karɓi ransa. Wa zalika la yujibu qadhan fihim. Saboda haka yasa idan ka dubi hadisan zaka ga Annabi yana cewa usaihabi, usaihabi. To wannan shine abin da malaman sunna suka tabbatar. Duk inda kaga an ce akwai sahabbai waɗanda Annabi ba zai ba su damar isa su sha ruwa ba a filin hisabi, za ka samu ba asalin sahabbansa ba ne waɗanda suka kusance shi, waɗanda suka taimaki addinin Allah da dukiyarsu da jininsu, waɗanda ba su daɗe da musulunta ba ne, waɗanda ma ba su taɓa ganin manzon Allah ba. Amma tun da sun yi zamani da shi, sai Annabi ya ba su damar, yake cewa innahum minni wa ummati. Sannan kuma bai kira su. Ana mujallar 33 shafin 330 da kuma Sharhu Sunna na al-Imam al-Baghawi a mujallar na 6 shafin 124. Kashi na farko kenan. Kashi na farko na mutanen da ba za su samu damar isa ga tafkin ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Dalili kuwa saboda sun canza addini. Idan an ce canza addini, ana nufin sun yi ridda. Ya tabbata cewa ko waɗanda sun yi ridda bayan rasuwar manzon Allah, kuma ba su kaɗai ba, duk mutumin da ya taɓa ridda to ba zai isa wannan tafkin ruwan ba. Kaga an samu fassara na farko. Sai na biyu, wanda shine abu na ƙarshe, al'amrul khamis. A idan aka ce sun canza addini, fassara ta biyu ana nufin usatun masu saƙo, baddalu anil istiqama la anil Islami. Idan aka ce mutum mai saƙo ne, kaga ya canza daga tabbata akan tafarki na ƙwarai yanda musulunci ya karantar. Idan musulunci ya ce kar a yi zina, yana yi; kar a sha giya, yana sha; kar a yi kaza, yana yi. Kaga ya canza kenan.
Saboda bai tsaya akan yanda Allah maɗaukake umarni ba. To a wannan kashi na biyun shine malamai suka aje mutane kashi huɗu. Na ɗaya, munafikai. Ana samun munafikai tun a zamanin manzon Allah. Zaka ga musulmi ne yana sallah, amma zuciyarsa babu Allah, babu manzonsa. To amma tun da yana alwala, zai tashi a kiyama da hasken alwala, munafiki. Na biyu, ashabul kaba'ir, waɗanda suke manyan laifuka, su ma za su tashi tun da sun yi alwalan. Idan mutum mashayi ne ko mazinaci ne, yana alwala yana sallah, kaga zai tashi da wannan hasken, amma Allah ba zai ba shi damar isa ga tafkin ruwan manzon Allah ba. Na uku, ashabul firaqi dallati wal mubtadi'a. Duk mutumin da ya kirkiro bid'a, kamar da Ibnu Abdul Barri ya faɗa, ya ce duk mutumin da ya kirkiro bid'a da wanda ya aikata bid'ar ba shi ya kirkiro ba. Shi yasa muka karanta waɗannan hadisai, don hadisin Ummu Salama annabi ya ce waɗanda suka kirkiro ne. Hadisin Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda suka aikata abin da ya zama saɓanin wanda shi manzon Allah ya yi. So kaga kenan ko dai mutum ya kirkiro bid'a ko ya yi aiki da bid'ar da wani ya kirkiro, ɗayan biyun nan yana hana mutum ya isa tafkin ruwan manzon Allah. In ka dubi sharhun Nawawi ala sahihi Muslim, yana juzu'i na 3 shafin 136, al-imam Nawawi ya ce innal murada bihi ashabul ma'asi, waɗanda ake nufi su ne masu saɓon Allah, wal kaba'ir, waɗanda suke aikata manyan laifuka, alladina matu ala tauhidi, sun mutu akan musulunci amma kuma sun mutu suna bid'a, wa ashabul bid'a alladina lam yakhruju bi bid'atihim anil islam. Bid'ar da yake ita ma iri biyu ce, akwai bid'ar da ba ta fitar da mutum daga musulunci, bid'a ta mu'amala. Bid'ar da ba ta fitar da mutum daga musulunci ba, saboda haka ya mutu yana musulmi, to wannan zai tashi da wannan haske, sannan kuma ba zai samu isa ga tafkin ruwan annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shine sai al-Imam Nawawi ya ce kaga kashi biyu ɗin nan, waɗanda suke aikata manyan laifi suka mutu ba su tuba ba, da wanda ke bid'ar da bata kafurta shi ba, la yaqa'u li ha'ula'i alladhina yuzaduna bin nar, bal yajuzu an yuzadu uqubatan lahum. Me yasa aka nisantar da su daga wannan tafkin ruwa? Saboda uquba gare su. Saboda haka za a kai su wuta, kamar yadda wannan mala'ika yake faɗa, ya rantse da Allah sai an shigar da su. To idan an shigar da su wuta, aqidar Ahlus sunna ita ce thumma yarhamuhumullahu subhanahu wa ta'ala, daga baya Allah zai musu rahama, fa yudkhiluhumul jannata bighairi azabin, sai a shigar da su wato aljanna, za a shigar da su aljanna, wato za a shiga wuta sai a cece su. Amma idan an shiga wutan, kaga alamar da ake gane musulmi kenan mai laifi ta alamar sujuda, ta nan ne ake ganewa. Saboda haka idan mutum bid'arsa ta kafurta shi, to wannan gaba ɗaya ba zai fita daga wutar jahannama ba, saboda ba a ceton mutumin da ya mutu da shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai na huɗu, mutane na huɗu waɗanda su ma ba za su isa ga wannan tafkin ba, azzalamatul musrifuna fil jawri, miyagun shugabanni, wanda annabi ya faɗa, duk wanda aka ba shugabanci musulmi ya yi zalunci ba zai iso tafkin ruwan manzon Allah ba. Akwai hadisin Huzaifa, annabi sallallahu alaihi wasallam kala, manzon Allah ya ce innaha satakunu umara'u, nan gaba za a samu wasu shugabanni yakzibuna, maƙaryata, duk magana su ƙarya ce, wa yazlimuna, kuma azzalumai macuta. Sai annabi ya ce to ba su ba, faman saddaqahum bi kazibihim, wanda ya gaskanta ƙaryansu, wa a'anahum ala zulmihim, da wanda ya taimaka musu akan zaluncin su, falaysa minna wa lastu minhum. Manzon Allah ya ce ba sa tare da mu kuma ni ba ni tare da su. To sai manzon Allah ya ƙara da cewa wala yaridu alayyal hauda, wanda ma ya taimaka ma waɗannan shugabannin ba zai gangaro tafkin ruwana ba. Kaga ba ma shugabannin kaɗai ba, idan shugaba ya zama azzalumi maƙaryaci baya isa tafkin ruwan manzon Allah, wanda ya taimaka ma wannan shugaban shi ma ba zai iso ba. Wa man lam yusaddiqhum bi kadhibihim, wanda bai gaskanta waɗannan shugabannin ƙaryar da suke ba, wa lam yu'inhum ala zulmihim, bai taimaka musu akan zaluncin da suke ba, Sai annabi ya ce fa huwa minni wa ana minhu, yana tare da ni, ina tare da shi. Wa sayaridu alayya al, kuma zai taho ga tafkin ruwana. Wannan hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 2242. Kaga ya nuna cewar shugaba ko mai kyan aikinsa, ko da baya bid'a, saboda zalunci, saboda ƙarya, baya isa tafkin ruwan manzon Allah. Gashi dai yana cikin musulmai din, ba ma shi ba, wanda ya taimaka masa shi ma ba zai isa tafkin ruwan annabi sallallahu alaihi wasallam ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.